A Ummi.
Na'am.
Ina zaki je he sauri ki haka da?
Gulma ne ke ci na an gaya ma da sassafen nan.
Me ya faru?
Shashin mamanmu zan ji.
Da safe me ya faru to?
Babanmu to na kama yana waya.
Eh?
Babanmu na kama yana waya, ina Larai mai abinci na bakin junction.
Eh.
Da ita yake waya har da cewa ta ajiye mai abinci da nama.
Kai Ummi, ke me naki a ciki?
A'a, ai dole in je in gaya mata yau akwai bura uwa a gidan nan.
Kamar ya?
Har rekodin nashi na yi, na yi bidiyon shi haka yana wayan bai sani ba, yanzu zan je in nuna mata.
Shi yana ina babanmu ne?
Yana can lungun bayan nan yana waya. Ashe tsohon nan ya zagaya lungun nan, na tsama asuwaki yake, ashe waya yake yi da Larai.
Ke kuma yanzu ke birgima na kwance zaki tada ita, dan Allah kin san halin mamu.
Salam awa maman mu kishiya. A wallahi sai na gaya mata in zuga ta ce ki je ta samu Laure ta juye mata miya a kanta.
A'a kai.
Ai wallahi sai na.
A'a Ummi, Ummi ki tsaya ki ji kin
Wala yi bala'i in dai ka kalla baje na faɗa mata sai dai nan na ƙara tahuwa nan mutuwa ne.
Yanzu mene yanzu so ki taya ma babanmu hankali, ki tsaya mana ki ji.
Me? Shi da yake waya da budurwa a lungu? Wancan matan ba za kai shekara 60 fa.
To shi ma ba tsoho ba ne?
A'a wallahi Allah ya sauwaƙe wa maman mu a mata kishiya.
To ke me naki a ciki?
Wallahi ba za mata kishiya ba in dai ina raye, in dai zan ji. Kuma yanzu na fara sa baba ido.
Shi fa mijin mace huɗu ne fa.
Sanda ya tsufa ne zai ce shi mijin mata huɗu ne?
Ummi.
Bai aure tun yana yaro.
Eh, dan Allah na annabi ki je, ba na so a tayar mu mahaifin mu hankali dan Allah.
Tambaye ka mana. Duk mun girman nan a cewa za a aure mana Lare mai abinci.
Shi cewa ya zai ƙara aure?
To me amfanin soyayya an ba aure za a ƙara? Wallahi aure babanmu zai ƙara.
Ummi ki tsaya mana. Ummi inna lillahi na shiga uku, barin je in samu babanmu ne ko. A Ummi.
A'a Isa ya ne?
Amarya Amarya ba kya laifi ko kin kashe yan masu gida.
suna ciki da Allah? Wannan aure dai Isa. Aure ne kaman ba aure ba.
Subhanallah, ba kya samun ci da sha ne?
Akwai ci da sha, akwai sutura, ba abin da babu, amma wallahi ban yi tunanin Aisha na aura ba.
Kamayya, bai baki kula ne?
Yanzu ma na baro kaji a gida.
A'a.
Wata ɗaya ba labari.
Na me?
Wallahi, ai kai ba za ka gane ba, amma su mama za su fahimta.
Ban gane me ke nufi ba.
Na rantse ma da Allah sai an raba auren nan. Aure ne amma ban da bambanci da zama a gidanmu.
Ana jin daɗi, ana farin ciki, ana raha cewa Ummi ta riga ta yi aure, ta aure mai hannu da shuni. Gidajen man shi biyu fa.
To ai wallahi in gaya ma gwaran aure talaka wanda yake noma da ƙyar wata ya fita ba zai kawo mu ci ba akan na aure zama da wannan mutum.
Shi Alhaji Mustapha dukan ki yake?
Ka ce Alhaji Hajiya Sadiya zaka ce ba Alhaji Mustapha.
Kamar ya ban gane ba.
Kai ai ba za ka taɓa ganewa ba, amma su mama za su gane.
Ya namiji kina kira shi da sunan mace?
To ai ni ina ga Sadiya ma akwai wata masu zuciya a cikin su, sai dai a ce mai Kande.
Na me?
Kai dai ba za ka taɓa fahimta ba, amma su mama suna ciki.
A'a ki tsaya kin ga.
Wallahi sai an raba auren nan. Wai ku kun san me mutum yake fuskanta a gidan aure ne, wai gidan hannu da shuni? A kafansa ne da shuni.
Ummi, Ana miki fatan Allah.